Bayani dangane da amfanin wasu abubuwa da muke tare da su, wadda abin da Bahaushe yake cewa magani a gonan yaro. Wayannan abubuwan da doctor yake taimaka likita, muna nan muna amfani da su, amma ba mu san menene asalin alfanun su ta kiwon lafiya da dai sauransu ba. Don haka Dr. Kaka Kyari Abba Gwani yake bayani dalla-dalla a dangane da amfanin wayannan. Doctor, barkamu da zuwa wannan shiri.
Masu sauraron Maiduguri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau yammacin Juma'a, sakonmu shine abin da Bature ke cemar black pepper. Botanical name na black pepper shine Piper guineensis. Sannan kuma da Hausa da Barbaci duk muna cemar mosoro. A Larabci kuma ana cemar fulful aswad. Wannan mosoro abu ne wanda akwai a gidan kowa. Mafiya yawa ba a san amfanin shi ba. Shi wannan mosoro, na farko, rich in vitamin and minerals.
Akwai sinadarin vitamin Da kuma minerals a jikin masoro.
da kuma minerals. Akwai a cikin mosoro vitamin B2. Deficiency na B2 ne yake kawo migraine ta yi ta shan wahala.
Idan aka samu ƙarancin sinadarin vitamin B2, sai a samu ciwon kai da mai tsanani da ba a samun sauƙi.
Vitamin A akwai a ciki, akwai B1, akwai vitamin C. Vitamin C wannan is very essential mutane su dinga samu. Vitamin C da jiki yake buƙata, natural vitamin C. Shi masoro yana da vitamin C da yawa. Yana daga cikin abubuwan da yake janyo stroke, ischemic stroke or hemorrhage stroke or facial stroke, rashin vitamin C. Jiki da ya buƙaci vitamin C bai samu ba. Siga da muke sha wannan yana daga cikin illolin siga, sai ya nuna wa jiki kamar shine vitamin C. Yadda jiki ma ya samu vitamin C na gaskiya ma baya ganewa. Ya fi ganewa da sigan. Chemical composition nasu kusan ɗaya ne. So idan jiki ya buƙaci vitamin C, sai ya ɗauki siga.
Sigan da muke sha.
Aha, a
matsayin kuma sai ya ɗauka wannan shine vitamin C.
Aha, sai ya interpreting din shi as vitamin C. Kuma the more ya yi replacing vitamin C, the more za a samu matsaloli da yawa a jiki. Kuma ba abin da yake warkar da stroke kamar vitamin C na asali. Wannan abu ne na gaya maka with experience. Taron da muka Lagos sati 2 da ya wuce, akwai wanda ya presenting paper akan rehabilitation of stroke with vitamin C. Kuma a Lagos an san shi sosai. Yana rehabilitating na stroke da vitamin C.
Warkar da.
Eh, kuma abubuwan da yake amfani da su duka abubuwa ne wanda ba asalin su a Lagos ba. Na farko, garin kuka na Borno.
Yake fasawa.
A fasa a sha wannan. Da kullum za mu zuba ruwa mu ta girgiza muna sha wannan. Mu ba mu san amfanin shi ba, har ma an yi packaging nashi a leda. Na tambaye kuɗin ma a Lagos, kuka wannan ɗan kaɗan a leda 800 aka ce min. Yana daga cikin abubuwan da shi wancan yana amfani da su. Kana samun vitamin C sosai in kana shan wannan. Ya ce abu na biyu da za a samu vitamin C, sai ya ce mana hibiscus, soborodo, yana da vitamin C. Na uku, lemun tsami, a raba shi sau biyu biyu biyu, a sa a wuta ya tafasa kamar zuwa minti 10, a saukar, ana samun vitamin C concentrated ne waɗannan. Da shi yake warkar stroke da waɗansu abubuwan da yake. Taro ne na karawa juna sani muka je muka yi.
Na gwanaye a abin da ya shafi magunguna.
So ka nema natural ya zama kana samu. Da yana daga cikin abubuwan da muna wataran ardiya, wataran sobo muna sha, muna ba yara su sha. Wataran ma miya ma ana yi na sobo wannan. Miyan shi ma bari bari suna yi, ban sani ba wani yare ma ba mamaki suna yi.
Musamman shi.
Baburawa ma yana ji suna yi. To mu kula da vitamin C. Mosoro yana da vitamin E, yana da kuma calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium da kuma sodium.
Wayannan sinadarai duka.
Sinadaran nan duka akwai a masoro.
Akwai su a jikin Masoro.
Akwai kuma abin da ake cemar folic acid. Masoro yana stimulating na digestive system, yana kuma kara appetite. Mutum za ga wani lokaci ba rashin lafiya ba, ba komai ba, ba ya cin abinci, ba da ma appetite, wato abin da zai jawo shi ya ci abincin babu shi, bai da shi.
Wato
Shi da kawai lokacin abinci ya yi yana ci. So yana son appetite na neman na cin abincin, zai iya amfani da masoro, zai ba Shi appetite ba masoro ba appetite kaɗai yake bayarwa ba, yana sa kuma abincin da ka ci ɗin yayi digesting. Mun sha magana kan digestion. Daga hannu yake farawa. Wanda ya ci abincin da cokali ya rasa ɗaya daga cikin sinadaran da Allah ya halitta da su narkar da abinci. Kuma yana da matukar amfani wajen warkar da respiratory tract infection ko kuma respiratory tract issues. Duk abin da ya shafi respiration yana tashi ne daga hanci, ya zo area da ana cemar sinuses kusa da kumatu, sannan kuma ya zo saman ido wannan nan, ko ba haka ba, sai kuma ya koma sinuses, sai zo tonsillitis, ya zo bronchitis, daga nan kuma ya shiga fufu, je duk inda ya kamata ya je. Duk inda aka samu matsala waɗannan hanyoyin, masoro yana maganin shi. Haka kuma masoro yana matsalolin da ake samu na low sperm count, akwai wanda baya haifa, baya da yara, matan shi ta kasa haifu, an gwada sai a ce mar kana da low sperm count, ya je wannan asibiti Germany, shine a Germany, shine a Ingila, shine a China, shine a India, ya zagaya dai har yanzu an ce sperm din sun kai miliyan 8. Duk da haka ba sai ka je ko ina ba, mosoro yana maganin shi. Ba ma only low sperm count ba, ma low sperm mobility, sperm din ba sa iya gudu. Sperm yana nan kamar koyin sabin da ake cemar spermatozoa, one cell na sperm din kamar kwayin kwado ne da dan wusiyan shi haka, yana dan tankaɗe kada wusiyan ya tafi, kuma tafiyan nashi din yana contributing har ya samu ya je inda ovum yake, mahaifa, ya yi fertilization. Sannan kuma increases libido, yana kara girma da faɗi da ƙarfin zakar, yana kara jini a jiki. Jinin da masa ya zo zakar zakar ya in ba ka da jini ne ba zai, abin da kake buƙata jini ne. Sai jini ya shiga zakar ya samu wajen zama, sai zakar ya tashi ƙarfi. Haka kuma increases sexual urge, shirin ma zan ce kamar appetite ne ai.
Wato yakan ƙara sha'awa.
Yakan kara sha'awa. Haka kuma infertility resulting in cases of hormonal imbalance. Infertility akwai na mata. A mata infertility akwai fibroid, akwai ovarian cyst, akwai kuma fallopian tube blockage. Hanyar da shi sperm zai bi ya je samu ovum din zai rufu, ba hanya, hanyar zai zama a toshe. Ovarian cyst kuma waɗansu abubuwa ne haka suna fita kamar suna nan kamar kanana kanana da za su a cikin ovary din.
A cikin mahaifan.
Mahaifa, ba za su bari a haihu ba. Haka fibroid ma a cikin mahaifa ne, ba za bari a haifu ba. Kana bukatan kayan itace ne wanda suke da effect on infertility. A cikinsu akwai masoro. Haka kuma shi masoro antibacterial ne, antifungal, antiseptic.
Wato yana yaƙi da wayannan abubuwa da suke kawo.
Larvicidal, antiparasitic, yana maganin infection, antibacterial su.
Wato ƙwayoyin da suke kawo cututtuka.
Eh, duk yana maganin su. Irin cututtuka kuma na fata yana maganin su. Haka kuma antiseptic masoro. Ana ya wanke hannu da shi a ci abinci, ruwan masoro. Eh, yana maganin fatan jiki. Akwai man masoro a yana da kyau a dinga shafawa a jiki idan ana da matsalan wannan. Haka kuma postnatal issues, mace ta zo haifuwa na farko, kafin ta haifu ma.
Su jika masoro su sha.
A ruwan zafi, a zuba ruwan zafi ya minti 20 a sha, ya minti 20 a ruwan zafi, sai a buɗe a zuba a kofi, in ya huce a sha, ya zama warm ana sha. Yana taimakawa wajen haifuwa, yana kuma taimakawa bayan an haifu din immediately, in akwai waɗansu raguwan abubuwa a ciki ba su fita ba, masoro yana taimakawa su fita.
Shi ma aka tafasa aka bari ya ɗan huce da ɗan dumi-dumi aka sha zai taimaka.
Shi masoro ɗin is rich in phytochemical wanda ana cemar piperine, wanda yana taimakawa jiki wajen absorption. Wato idan ka ci abinci ya yi digesting, zai bi through small intestine.
Zai bi ƙaramin hanji.
Digestion kenan. A small intestine akwai absorption.
Absorption din, a dinga absorbing abubuwan da minerals, abubuwan da zai amfani a jiki.
Ringa ɗebowa haka.
Eh, miyan kaɗan idan akwai masoro ko abincin akwai masoro, masoro yana taimakawa wajen absorption. Kasan digestion daban, absorption daban, assimilation daban. Digestion abubuwan su narke, absorption abubuwan da sun narke masu amfani wanda jiki yana bukatan shi su jawo su shiga hanyar jini.
Hanyar jini.
Assimilation kuma chemical reaction da za su dinga faruwa a cikin hanyar jini, cellular activities din. So shi masoro yana taimakawa a absorbing abubuwa masu kyau din sosai.
Bayan abinci ya narke, a tace kuma abin da zai wa jiki amfani.
Sosai. Sannan kuma masoro yana taimakawa a wajen post-stroke rehabilitation da kuma su Alzheimer diseases da su dementia, cututtuka ne wanda suka shafi ƙwaƙwalwa. Post-stroke wataran za a samu loss of memory.
Wato idan mutum rabin jikinsa Yanke ya sha, to zai samu matsala na taɓin Kafa.
ya sha. kafa da hannu ko kuma baki ya murdu, yana so ya su je su Suna so su je su haɗu da ido, ido ya haka, baki ya haka, duka biyu.
Karkace.
Masoro yana daga cikin abubuwan da ana amfani wajen ai post stroke rehabilitation din. Yana taimakawa ƙwaƙwalwa ya sake ya yi regenerating. Yana controlling diarrhea idan mutum yana Gudawa, masoro yana amfani sosai.
gudawa. Shi ma dafawa za a yi a bari ya huce a sha?
In za a dafa, musamman aka hada da sea salt, manda yargal, a hada shi a tafasa.
Shi da kwara-kwara da muka
In aka tafasa ruwan sea salt, an zuba flax, sai a zuba ruwan masoro, a rufe 20 minutes, sai a buɗe a sha. A sha kuma ba da zafi ba, kai kana zawayi kuma ka sha mai zafi.
Mai zafi.
Aha, sai ya zama warm, dumi-dumi, sai a sha.
An bari a dan wuce da ba wai zafi ba.
Aha, jiki baya so Baya son extreme hot, baya son extreme cold. Haka kuma masoro is a very strong analgesic. Very very
Yana da ƙarfi kenan na
Inda yana ciwo, inflammation, internal cellular inflammation a jiki.
Misali in akwai abin da ake ci.
Arthritis, rheumatoid arthritis, su ciwon kai, su zafi kafan nan ne, ina jin zafi kaza kaza.
Yana jin zafi ta ciki.
Massage na wajen with ruwan masoro da kuma shan ruwan masoro din is very effective. Analgesic ne shi.
Haka yanzu doctor, kamar misali mutum yana jin zafi ta ciki kamar yadda kake magana, kafa yana zafi, masoron za a ringa dannawa kenan a wurin.
Za a yi massage, za a danna.
Za a danna inda ake
Na yi explain na kan massage, sun san massage last program. Yana maganin nausea and vomiting daga kaji jin Tashin zuciya da amai.
amai ko tashin zuciya.
Ka tafasa ruwa wasu with citta, ka zuba flax, ka zuba garin masoro, ya yi 20 minutes ka zuba cup, in ya zama warm ka sha. Haka kuma antioxidant ne shi masoro, yana kakkashe free radicals a jikin mutum. Yana da antioxidant effect, yana kashe free radicals. Free radicals su ne suke taruwa su zama kansa. Yau an samu kansa a nan, free radical zai taimaka su
Wato kamar cututtukan da ba sa jin magani kenan. Suna bijirewa duk maganin da aka sha.
Abin da suke taimakawa cuta ya yaɗu su ne free radicals. Haka kuma black pepper, wato shi masoro din, in aka hada shi da turmeric. Turmeric shine kurkum da Hausa, da Barbaci ma kurkum, abinda ana yin dilke da shi wannan.
Mata suna ado da shi.
Eh, wani ma bai san cewa ana ci ba.
Haka ne.
Na wanda na ce mara ya je nemi turmeric, ya nema, matan shi ta ce wai ba a ci.
Ba a cin kurkum, eh.
So idan aka hada turmeric din
Wato shi kurkum nan da kuma masoron.
Da masoro. Shi kurkum is a balanced diet. Duk abin da jiki yana buƙata akwai a kurkum. Yawanci idan aka ci kurkum, absorption da ana samu ba ya wuce 10%. Amma idan aka amfani da masoro da kurkum, za ka samu at least 80 to 90% absorption ya shiga jiki ya yi amfani. Shi ma kuma shi kurkum maganin kansa ne. 90% na kansa kurkum yana maganin su. Amma ana haɗa shi da masoro don a samu maximum Aha, kuma akwai abin da ana cemar anti-hyperlipidemic property a masoro.
Ƙari. Ƙarin amfani. Shi ma wani sinadari ne.
Eh, yana kwantar da zuciya, yana cire cholesterol, wato kitse A cikin jini.
na jiki.
Yana cire kitse.
Shi masoro.
Eh, kuma yana enhancing free flow of blood shi masoro.
Haka kuma shi mosoro insecticide ne, yana kashe kwarkwata. Kan ga su cejin.
To shi masoro daka za a yi sai a sa misali wanda yake kwarkwata.
Za daka hada da Vaseline.
a sa a Gashi da Vaseline. Yana taimakawa.
Sosai. Haka kuma yana maganin dysentery, wato mai diarrhea mai jini.
Atini kenan. Atini.
Wound healing, ciwo idan ka daka garin bosoro aka shafa yana
A inda akwai rauni a jiki.
Yana dissolving mucus a jiki. Mucus, majina. Majina wannan shine da idan ya yi yawa a jikin mutum ana ce kai ya faɗi, zuciya ya faɗi, mai wannan duka mucus ne, majina ne.
Ko gefen
Shi yasa da ana sa hannu a baki sai ka ga mutum ya yi aman majina. So shine majina, ka gane? So ko ba irin wannan ba, masu wahala din ba, masoro yana Maganin majina.
zai taimaka.
Kuma akwai diet da yawa a ciki a wanda jiki yana buƙata. Taimakawa jiki yake yi ba wajen samun diet. Idan yaro ya zama malnutrition, aka samu malnutrition, yunwa wannan, Tamuwa din, mosoro yana magani shi, su yi amfani da shi.
Ko tamuwa. To muna godiya, doctor, da wannan bayani akan masoro. Tambaya da ba zai wuce da ko biyu ba. Shi masoro an fi so a daka, misali za a iya dakawa a zuba ko kuma daka an sai dai in an daura a wuta?
Depends on ya danganta da yadda kake so ka yi amfani da shi.
Ya
Kana so ka zuba ciwo misali, ba sai an gaya maka ba, sai an daka. Aha, to idan kuma shayi gari ma za ka zuba a ruwan flask din mai ruwan zafi, ka rufe kai mai abinda ana buƙata infusion. Infusion kuma ko a chemistry, factors affecting the rate of a chemical reaction: concentration, temperature, catalyst, surface area, nature of the surface area din in ya zama gari, kaga is better, an fi samun abin da ake buƙata.
To duk so da yawa mutanen mu sukan siyo shi a cikin kayan yaji. In sun je sai a ce a bani kayan yaji, a hada a kawo, a daka, sai a ringa zuba miya da dai makamantansu. Hakan kamar ba zai rage mara ƙarfi ba, tunda yana cikin abubuwa masu yawa, yana cikin citta, yana cikin barkono, an kawo a kayan yaji.
Yana da kyau, duk za su yi amfani. Duk abin da na zuba wannan suna da nasu aiki. Jiki kuma ya san su, itatuwa ne.
Zai ware su, zai observe.
Jiki da itatuwa akwai coding relationship masu.
To muna godiya, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, inda likitanmu Dr. Kaka Kyari Abaguni, shugaban cibiyar Dagira Health Care da ke nan birnin Maiduguri, ya yi mana bayani a wannan makon akan abin da ya shafi masoro. Allah ya sa jama'a sun ji wannan bayani kuma za su yi amfani da shi. Likita, muna godiya, Allah ya saka da alheri.